Gaba, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, nan gaba Allah zai raba rayuwa ne gwargwadon ɗabi'un kowa. Wallahi in kaga kana zaune lafiya, to ka ba Allah. In baka zaune lafiya, to baka bin Allah. Allah zai raba. Duk wanda ya bi Allah, Allah zai mara rayuwa mai kyau. Wanda kuma ya ƙi, Allah zai masa mugunyar rayuwa. Da haka za a zo a bambance ne nan gaba. Kai, nan gaba jama'a, har kafiri da musulmi za a dinga rayuwa. Kana ganin dan uwanka ka gani.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw unsa, wanda duk ya aikata kirki, kamar yadda malaman tafsiri da suka zo kan wannan ayar, wasu suka ce wallahi nan gaba za a dinga rayuwa ne kala biyu: masu rayuwar daɗi suna yi, masu rayuwar tsiya suna yi. Karkashin tafsirin wannan ayar akwai malaman da suka kawo wannan magana. Man amila salihan min zakarin aw untha, Allah ya ce wanda ya mai kyau daga mace ko namiji, ya aikata mana mai kyau, falanuhyiyannahu wa huwa mu'minun, yana mu'mini bawan Allah. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu yi mana rayuwa, rayuwa mai daɗi. Ina so ku gane fa, rayuwa mai daɗi fa ba tana cikin wadata da yawan kuɗi ba ne. Galibi mutane idan an zo ana maganar rayuwa mai daɗi, sukan hararo cewa su samu kuɗi shine rayuwa mai daɗi. Na rantse da Allah, rayuwa mai daɗi ba ta da alaƙa da yawan wadata. Wallahi ba ta da alaƙa kwata-kwata. Rayuwa mai daɗi tana da alaƙa da biyayyar Allah ne. Idan zuciyarka a wadace take da Ubangijinka, wallahi za ka yi rayuwa mai daɗi ko baka da naira. Wallahi ina so ka san, in ma baka da kuɗi, idan kana bin Allah, Allah zai lankwaso mai kuɗi ya kawo ma kuɗi wallahi, ko ya ƙi ko ya so, ko ya yadda ko bai yadda ba. Na rantse da Allah, Allah zai turo shi, shi da kanshi ya zo ya ɗauka ya baka. Ɗau an aukar han, ya yadda bare yaƙi, ko yaƙi bare ya yadda. Kai dai kawai ka yi rayuwa mai kyau, kar ka damu da cewa baka da shi. Baka da shi ba matsalar Ubangiji bane, ba matsalar Ubangiji bane, ba matsalar Ubangiji bane. Baka da wadata ba matsalar Ubangiji bane. Baka da jari ba matsalar Allah bace. Baka da ofis ba matsalar Allah bane. Baka da shago ba matsalar Ubangiji bane. Wallahi babbar matsalar ka tsakaninka da Ubangiji shine ka bi shi yadda ya tsara maka, shine kawai matsalar. Idan kai wannan, na rantse da Allah, ba abin da Allah ba zai baka ba. Kuma za ka iya rayuwar baka da kuɗin amma ka fi kowa kwanciyar hankali. Baka da shi amma wallahi kana cikin nutsuwa. A dinga hango ka ana hango mawadaci, a dinga hango ka ana hango mai akwai, a dinga hango ka ana hango mai walwala. Amma na rantse da Allah, inda za a ritsa ka a ga meye ne a cikin akawun ɗinka, ko a ritsa ka a ga me kataka ne wai kake wannan babakeran, kake wannan rayuwar, wallahi sai a samu baka da komai. Kawai Allah ne ya nutsar da kai saboda ka bi shi. Jama'a, ko kun fahimci wannan magana da kyau ko? So alakar rayuwa mai daɗi ba alaka ce da wai kana da wadata ba. Galibi wadata matsala ce ma, wadata matsala ce, domin Allah ya ce mana inna ma amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
To ina inda daɗin yake?
والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce me?
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Wa man yuqa
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani wallahi dukiya ma da kuke ganinta da 'ya'yan da kuke tara, wallahi fitina ce a gare ku. Nawa ne matan da suka kashe 'ya'yansu, abin nan iyayensu, abin nan mazajensu? To wannan alheri suka zama wa mazajen ko fitina? Fitina. Nawa ne 'ya'yan da suka gaggaura wa iyayensu mari? Mutum ya cire hannunsa ya mari uban shi, wani ma ya kashe uban saboda ya zama hallakakken duniya da lahira.
To yanzu wannan ɗan da zai ɗauki abun duka ya dake ka a matsayinka na uban shi, alheri ne gare ka ko fitina? Fitina ce. Nawa ne 'ya'yan da uba zai ce su je ya je yayi ba zai yi ba, ya ce masa ya bar abu ba zai bari ba? Wannan yanzu alheri ne ga uban ko fitina ne? Fitina ce. Inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Sai Allah ya ce wallahu indahu ajrun azim. A gurin Allah ne lada mai girma, ta goma shi da alheri a gurin Allah yake, ba a gurin 'ya'ya da dukiya ba. Da haka Allah ya ce fattaqullaha mastata'tu wasma'u, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku, kuma in Allah na magana ku saurara. Duk lokacin da aka zo aka ce qala Allahu, ka yi tsam da ranka. Duk abin da kake ka bari daga kaji ana cewa Allah ya ce, dan maganar ba karama ba ce. Fattaqullaha mastata'tu wasma'u, ku saurari maganar Allah, wa ati'u, kuma ku yi da'a gare ta, wa anfiqu, in Allah ya ba ku dukiya ku ciyar, khairan li anfusikum, in kuka yi haka alheri ne gare ku. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, wanda ya maganin bakar rowar da take cikin zuciyar shi, fa ulaika humul muflihuna, wannan su ne rabotattun duniya da lahira.